Hadisi su ma suna iya gabatowa don su
Masallacin Fage inda ake
ba da nasu gudunmawa na wannan zama ɗin insha
Husaini alaihi salam.
Isma da masu hadisi. Sannan kuma ana sanar da
Darasi ne
iyayen yara cewa su yi ƙoƙari wajen kula da 'ya'yansu da Allah. Duk wanda ya zo da ɗansa nan, to yi ƙoƙari ya zama da cewa yana kula da ɗansa, zuwansa da komawarsa da kuma abin da yake yi a wannan waje ɗin. Yana da muhimmanci ya zama da cewa iyaye suna lura da wannan. Na san akwai ƙarin bayani ko ƙarin abin da ya shafi jan kunne da nasihohi daga su malam dangane da abin da ya shafi 'ya'yanmu da kuma makasudin wannan haɗuwa a wannan zama da wannan zaman da muke insha Allah.
Wato ƙarƙashin jagorancin Imam Hussaini.
Kada na manta, gobe rana Abdullahi Rabi, a zo da yara, sannan kuma waɗanda aka ba wa riguna bara to su zo da su, an gane. A zo da yara, sannan kuma a zo da riguna da gobe insha Allah. A nan ana sanar da ɗan yara ɗan shekara 10, 15 zuwa 9 namiji, da kuma 'yan shekara 9 zuwa 13 mace, waɗanda za su shiga musabaka wanda aka saba gabatarwa ranar katama a wannan muhalli
saboda
duk shekara insha Allah. Ana gan so a gansu a baya, za su haɗu da su wakilan abin da ya shafi musabaka domin su ji yadda za ta kasance da tsarinta da sauransu insha Allah.
Idan dai har ba wannan sadaukarwar, to babu abin da zai tabbata da wannan
To in 'yan isma ba su zo ba, sai 'yan tamsiliya su gabatar da nasu kafin su zo insha Allah.
Ka kalli tarihi, za ka ga kan cewa wannan sadaukarwar da Imam Hussaini ya yi ita ce wadda ta wanzar da musulunci. Ba don wannan sadaukarwar ba da musulunci ya
Hal min nasirin yansurna.
Shi yasa malamai suke wani kirari suna cewa musulunci ya zo a hannun manzo, amma ya
Ana sanar da 'yan uwa cewa a mu'assasatin shuhada a wakilanta masu aiki a tsakaninmu suna nan suna zagawa, za a ga riguna da kuma abin da ya shafi inji, an gane, domin ba da gudunmawarmu ga abin da ya shafi ita mu'assasa domin yin aiki ga iyalan shahidai insha Allah.
Kuma gaba ɗaya Wato mu koyi sadaukarwa, wato mu ɗauki darasin sadaukarwa daga wannan waƙi'a ta Ashura.
Na'am, ana tunatar da mu cewa batun Abdullahi Rabi shekara 2 ne abin da ya yi ƙasa, an gane, yara, an ce yaro da ɗan shekara 2 abin da ya yi ƙasa, a kiyaye insha Allah. Gobe ne ranar Abdullahi Rabi.
Na yunwa da fatara da
Yau na masu isma ba su zo ba, to insha Allah, bismillah.
صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل. A yanzu za mu ci gaba da ci gaban tamsiliya na waƙi'an da ta faru a Karbala. Yanzu za mu ci gaba, za mu dora insha Allah daga zuwan ɗalikin Imam Hussaini Muslim bin Aqil zuwa Kufa. Saboda haka kowa ya buɗe kunnensa ya ji me za a faɗa, kuma ya buɗe idon basira, ya kalli abin da idon basira.
Da mutane
Da muna faɗa haka ne saboda mu ɗalibai ne, in an ga wani abin da yake ya aka samu tarihi tunda ba drama ba ce ba.
dangane da zaluncin da yake faruwa daga ɓangaren Da dole ne a samu canji.
Tamsiliya ce, misali za a masala abu, in an ga kuskure a kira mu a faɗa mana, insha Allah sai mu gyara. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Ahlus sunna ne, amma an ga cewar su 'yan shi'a a duniya su suka fi nuna damuwa da kuma neman sai an kawo ƙarshen wannan abu, kuma suka sadaukar da rayukansu. Shi ma wannan yana daga cikin darasin da su suka ɗauka ne daga shahadar Imam Hussein.
Da gaske ne cewa wato in ka tambaye ni menene bambancin da yake tsakanin musulmi 'yan shi'a da musulmi ahlus sunna, sai in ce sadaukarwa wadda 'yan shi'a suka koya daga Aba Abdullahi Husaini. To shi yasa kuma duk inda ka ga motsi, to akwai tasirin wato koyarwar Imam Husaini makarantar Karbala. Abin da yake faruwa a Gaza, jajircewar da mutanen Palestine, Gaza, Rafa suka yi, to sun ɗanɗana ne daga makarantar Aba Abdullahi.
Hussein. Jajircewar da Hamas suka yi sun ɗanɗana ne daga makarantar Aba Abdullahi Hussein. Jajircewar da Jihadul Islami suka yi sun ɗanɗana ne daga makarantar Aba Abdullahi Hussein. Jajircewar da Houthiyun, mutanen Houthi, suka yi na Yaman sun ɗanɗana ne daga makarantar Aba Abdullahi Hussein. Irin yadda Iran take taimakon Palestine, alhalin ga ƙasashe da yawa na musulmi amma ba sa taimakon su, sun koyi wannan ne daga makarantar Aba Abdullahi Hussein.
Bayan zuwan wasiƙu masu tarin yawa daga mutanen Kufa zuwa ga Imam Husaini alaihi salam, Imam Husaini alaihi salam ya fahimci cewa lallai yana da karɓuwa mai ƙarfi a gurin mutanen Kufa.
Al'ummar duniya, musulmi da waɗanda ba musulmi ba, 'yan Shi'a da waɗanda ba 'yan Shi'a ba, su gane cewa Imam Hussein na kowa da kowa ne.
Sai ya rubuta wasiƙa zuwa gare su, ya tashi ɗan uwansa mai suna Muslim bin Aqil bin Abi Talib,
Za su iya amfana da sadaukarwa da koyarwar da Aba Abdullahi Hussein ya yi a Karbala, wanda gashi muna cin riba ta Wannan shi ne saƙona.
ya aike shi a mazauninsa, ya tura shi can domin ya je ya karɓi bai'a a matsayinsa.
Wato a yi koyi da Aba Abdullahi, kada a yi la'akari da suwane ne wanda suwane da suwane, a'a, kowa da kowa.
Imam Hussein na kowa.
Ne na kowa da kowa ne Imam Hussein.